Wannan umarni da suka yi da wannan takarda, dukkaninsu a fuskanta ta haramun ne, domin sun ci karo da dokokin constitution na wannan ƙasa da muke ciki. Sannan da aka kai wa mai martaba attack na ranar wannan Idi, 'yan sanda sun ce sun gano wannan abin shine dalilin da isa ma suka haramta wannan hawan. To idan har da gaske sun hango wannan abin, idan har da gaske ba siyasa suke ba, idan har da gaske ba tarko suka naɗa mai martaba, duk da mun san shi ɗan sanda cire tarko yake ba naɗa tarko yake ba. Abin da ya kamata hukumar 'yan sanda ta yi shine ta kama wa'annan wa'anda suka assasa wannan attack ɗin, ta ita bar wannan attack ɗin ya faru, ba sai idan abin ya faru su zo su ce ai dama mun ce kada a hawa, gashi an yi. To tunda haka ta faru, su za a tuhuma, su za a zarga, ba mai martaba ba. Badamasi Suleiman Gandu sunana, ina bayani ne bisa takardar gayyata wadda hukumar 'yan sanda ta aike ga mai martaba Sunusi Lamido Sunusi. Da ita karan kanta umarnin da hukumar 'yan sanda suka yi na hana hawan sallah. To da wannan umarni da suka yi da wannan takarda, dukkaninsu a fuskanta ta haramun ne, domin sun ci karo da dokokin constitution na wannan ƙasa da muke ciki. Kamar yadda muka sani, sashi na 38 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan shi ya ba kowane ɗan ƙasa ya yi addininsa. Sashi na 40 da na 41 shi ya ba wa duk ɗan ƙasa ya yi movement daga wani wuri zuwa wani wuri, sannan kuma ya haɗa kansa ko ya tattara mutane, so fa wannan haɗuwar da za halattacciya ce, ba wani laifi za a aikata ba. To sai mu duba mu ga a nan wurin menene idi? Ai idi addinin musulunci ne. A je a yi sallah, yayin da mai martaba kuma ya idar da sallah ya hau doki ya dawo da magoya baya su bi. Wannan haka manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam, wannan sunnan manzon Allah ce. Kuma idan ka ce karya wannan abun, kaga ka toye mishi wannan haƙƙin shi na addini, yasa muke cewa haramun ne. Wannan kenan. Sannan da aka kai wa mai martaba attack na ranar wannan Idi, 'yan sanda sun ce sun gano wannan abin shine dalilin da isa ma suka haramta wannan hawan. To idan har da gaske sun hango wannan abin, idan har da gaske ba siyasa suke ba, idan har da gaske ba tarko suka naɗa mai martaba, duk da mun san shi ɗan sanda cire tarko yake ba naɗa tarko yake ba. Abin da ya kamata hukumar 'yan sanda ta yi shine ta kama wa'annan wa'anda suka assasa wannan attack ɗin, ta ita bar wannan attack ɗin ya faru, ba sai idan abin ya faru su zo su ce ai dama mun ce kada a hawa, gashi an yi. To tunda haka ta faru, su za a tuhuma, su za a zarga, ba mai martaba ba, domin suna da masaniya kuma suna da cikakken dama da iko wanda su daƙile, ba su daƙile ba, saboda su ma sun zama wani abu wanda 'yan siyasa suke amfani da su, wanda abin takaici ne. Mun riga mun sani AIG a wannan ƙasa, sakamakon ya zo ya faɗi ra'ayin shi game da dokar ta ɓaci da aka sa a jihar Riba, aka rage mar matsayi, sannan aka yi canjin wurin aiki. To wannan ya nuna kan cewa siyasa ta shigo hukumar 'yan sanda kuma an siyasartar da abin. Idan dai har AIG wanda yake cikinsu na hukumar 'yan sanda za a yi mishi wannan hukuma, muna da yaƙini mu ma sarkinmu ba zai huta ba. To amma muna da yaƙini kan cewa komai ya farko zai yi ƙarshe. So ka daƙilewa mai martaba wannan haƙoƙi da yake shi, wanda constitution ne ya ba da wannan dama kuma ya kula da su, kuma yake cewa duk wanda ya taɓa muku wannan dama kana da iko ka je kotu domin tabbatar da wannan haƙƙin naka. Bisa haka muna ba da shawara da mai martaba ya garzaya kotu domin ƙalubalantar wannan takardar gayya da kuma hanin da aka yi tun a baya. Bugu da ƙari, yau da a ce hukumar 'yan sanda ta je ta nemo court order kafin mai martaba ya hawa, wadda kotu za ta haramta mishi wannan hawan, to wannan wani abu ne daban. Domin su wannan haƙoƙin saboda girman su babu wanda yake da iko da zai daƙile maka wannan haƙƙin sai kotu. Amma yau da a ce hukumar 'yan sandan tana yin abinta ne tsakani ga Allah babu siyasa, to yanayin tsaro zai bayu ga a daƙile wannan haƙƙi da kake da su, saboda kamar yadda muka sani wannan right ɗin ba right bane ba na sake ba kaidi, wato ma'ana suna da iyaka, ba za a ce unlimited right bane ba. To amma a wannan yanayi sai mu duba mu gani gabaki ɗaya abin da yake ciki siyasa ce 'Yan sanda an siyasantar da su, sun hana hawan ne bisa siyasa, kuma sun kawo wannan takardar bisa siyasa. Don haka shi yasa muke da cewa 'yan sanda ba su da iko, ba su da dama da wata doka ta ba su wanda za su yi haka. Kaɗan abin da suka yi haramtacce ne, sannan shi kuma hawan da mai martaba ya halattaccen hawa, domin mene? Ya yi amfani da haƙƙin shi na ɗan ƙasa, ya yi addini kamar yadda dokar ƙasa ta ba shi dama ya yi addininsa.